Sa'an nan Imamul Kurɗabi yana kafa hujja da wannan tarihin, wannan cikin littattafansa na tarihi yana ɗaukowa ya kafa hujja. Sa'an nan Ibnu Kasir yana kafa hujja da shi. Sunan shi ana kiran shi Muhammadu Ibnu Ishaq. Muhammadu me? Ya ce shi ya kawo wannan labari. Ya ce akwai wani mutum babban malami ne, amma asalin shi ɗan Misra ne. Sai ya tashi sai ya tafi Madina ya zauna. Da ya zauna a Madina ya kai shekara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya 40 da ɗoriya. Kai ko duk mutumin da ya zauna shekara 40 da ɗoriya, ai ya zama ɗan ƙasa, ko ba haka ba ne? To shi inda ya kawo, ya ce wannan babban malami ɗan Misiran, kuma wannan babban malami ɗan Misiran da ya je wajen shi, abinda malamin ya gaya masa, ya ce masa ya samo wannan labari daga Ikrama, Ikrama kuma ya samo daga Abdullahi ɗan Abbas. Kuna jin magana? To shi Muhammadu Ibnu Ishaq kuma ya samo daga wajen wannan babban malami ɗan Misiran da ya zauna a Madina shekara 40 da ɗoriya. Ya ce shi wannan babban malamin ya gaya masa, amma Ikraman ba Ikrama ɗan Abu Jahil ba. Akwai Ikrama ɗan Abu Jahil, shi sahabi ne, domin ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda baban shi mai adawa ne da ma'aikin Allah. To shi Ikrama ya rasu tun a zamanin Sayyidina Umar. Shi Umar, shi Ikrama sahabin shi kan ya rasu. To ba wannan Ikrama ba, Ikrama mai shi yana daga cikin manya-manyan masu manya-manyan, yana daga cikin tabi'ai. Kun gane ko? Yana daga cikin tabi'ai. Saboda haka sai ya ce Muhammadu ibn Isa, ga labarin da nake so na kawo. Ya ce dalilin saukan wannan sura, abinda suka kawo, shi wannan dattijo tsoho ɗin ya samo daga Ikrama, Ikrama kuma ya samo daga Abdullahi dan Abbas. Ya ce masa wata rana Ƙureshawan Makka sai suka tada mutane guda biyu, suka tura mutane guda biyu, suka ce ku je garin Madina. In kun tafi garin Madina, lokacin manzon Allah yana Makka, ya ce to ku je, suka ce ku je garin Madina, in kuka je ku samu manya-manyan malamansu na Yahudawa wanda suke da ilimi, ba dolaye ba, a'a, masu ilimi, ku je ku same su, ku ce su ba mu satan amsa, tambaya da za mu yi, tunda masu ilimi ne, su ba mu tambayan da za mu tambaye Muhammadu Rasulullah. Su ba sa faɗa, amma ni ina misali dole na faɗa haka. Kun gane? Su Muhammadu suke cewa to ku ba mu satan amsa, tambayan da za mu yi mu tambaye Muhammadu Rasulullah. Kuma idan in kun je wajen Yahudawan Madina, ku gaya musu cewa ga siffan Muhammadu, ga halin shi, ga yadda yake, ga shi kuma ya zo ya gaya mana shi annabi ne, kuma mu ya dame mu da maganganu, yana cewa Allah ya aiko shi. To ku ce musu tunda suna da ilimi su ba mu magana mai wahala mu zo mu tambaye shi, in annabi ne za mu gane. Sai suka tashi, sai aka tara mutane guda biyu. Daga ciki akwai Annadaru bin Haris, daga ciki akwai Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin. Na ce Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin shi ya auri jatuman Sayyidina Uthman bayan Sayyidina Usman baban shi ya rasu. To shi Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin shine ya auri jatuman Sayyidina Uthman. Kuma a farko shi Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin ɗin nan yana son Annabi Muhammad, saboda tsakanin gidan shi da gidan manzon Allah gida biyu ne, na uku sai gidan shi. Abu La'abi shi kuma ga gidan shi ga gidan manzon Allah. Kun gane ko? Ga gidan shi ga gidan manzon Allah. Shi kuma Annadaru bin Haris shi kuma ya haɗa kaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kaka na uku, kaka na uku. Kun gane ko? Wannan abin da zai baka wata rana mutumin da yake son ka, Wallahi yana iya dawa maƙiyinka. Wata rana kuma mutumin da yake ƙinka zai iya dawa masoyinka. Wannan haka duniya ta gada. Ko mata, musamman mata, wata rana za ka ga idan namiji ya zo zai aure ta, tana son shi, ana kaza kaza, ana dalin dalin, ya aure ta. Amma ɗan matsala idan ya haɗa su kuma sai su zama wani irin gaban da maƙiyinsa na nesa ma ba zai mishi wannan gaba ba.